Salamu alaikum. ‘Yan uwa, ku saurara wata sabuwar gatana tatsuniya. Turawan Europe suka zuba miliyarkan kuɗi suka sayi kayan yaƙi daga ƙasar Amurka don su ba Ukraine, Ukraine ta yaƙi Rasha. Yau kusan shekara 3 yaƙi nan bai yi nasara ba. Amurka kuma ta juya tana so ta kai ma Europe yaƙi. Yanzu Europe bata shiri da Rasha, bata wani shirin kirki da China. Yanzu suna buƙatar su sayi kayan yaƙi daga Amurka don su kare kansu daga Amurka. Babban magana. Benin, bayan masu gidan Talon sun ce suna so su sayi kayan yaƙi su gyara kansu daga Amurka, shi kuma Talon ya ce Benin bata buƙatan kayan yaƙi. Tinubu bayan fiye da kwana 20 a Turai da ƙasashen Larabawa ya tuna ashe yana mulkin Najeriya, yanzu ya dawo cikin gida zai ci gaba da gashi. Uganda sun zaɓi shugaban ƙasansu wanda yana mulkin su tun kusan shekara 40, 1986, yanzu zai ci gaba da mulki a cikin sabon zaɓe da aka yi. Da sauran labarun ƙasarmu Nijar da ƙasashenmu na AES da Afirka da ma Turai gaba ɗaya cikin labarunmu na yau. Farko dai labarinmu na cikin gida daga ƙasarmu Nijar. Baba Tchiani ya karɓi baƙuntakan Fonds de Solidarité, ma'aikata gaba ɗaya da jagorancin shugabansu Madam Raki. Sun kawo mushi ne rahotannin aiki da suka yi na 2025 gaba ɗayanta shekaran da ta wuce, na aikin da suka yi a wannan shekaran da kuma shirin aikin da za su yi a wannan shekara na 2026. Tunatarwa na cewa Fonds de Solidarité, kuɗin da 'yan ƙasa suke zubawa don a gina ƙasa, suna aiki ne musamman ma wurin grand irrigation da kuka ga Niger tsanwa shar an tado da noma, wurin tallafa ma sojawa a saya musu kayan yaƙi, wurin kula da famin su. Zancen sayan kayan yaƙi ga sojawa, wannan Fonds de Solidarité mun gani a farkon wannan shekaran gata nan suka sayi mashin moto, inji na hawa guda 2,000 wanda za a ba sojawa don su riƙa shiga daji su ci gaba da yaƙi da ta'addanci suna tsaron ƙasa. Muke yi ma sojawa mu kullum fatan Allah ya ƙara ba su nasara. Fonds de Solidarité kuma jinjina, kuma muke fatan a ƙara transparency, musamman ma transparency, dan harkan kuɗi abu ne wanda kullum yana buƙatan transparency. A cikin Nijar har yau mun gani Prime Minister da ya karɓi bakuntakan kwamitin AES amma na Burkina Faso. Kowace ƙasa tana da kwamiti wanda yake haɗa gwiwa da sauran ƙasashe don a ci gaba da aiki a ga duka abubuwan da ya kamata ya gyara. Kwamitin AES na Burkina Faso bayan ya yi ziyara satin da ya wuce a ƙasar Mali, ya yi ziyara wannan satin a Niger, suka ce don su zo ne a shugabancin Burkina da take na Confederation su ƙara bayyana ma Niger tafiyan da ya kamata a yi. Ya yi magana ce musamman ma a buɗe hanyoyi na shiga da huta, frontier kenan. Ya ce bai kamata a ce ɗan Burkina in zan shiga Niger yana samun matsala, ko ɗan Burkina in zai shiga Mali yana samun matsala. Bai kamata a ce ana samun matsaloli ba a bisa frontier tsakanin 'yan ƙasashen AES. Har yayi magana ya ce wurin sauƙaƙa rayuwa suna dibawa don a ƙara ƙarfafa samun ingantaccen ruwa, a ci gaba da noma, kuma tun da ruwa shine rayuwa. Ya yi maganan zarganiya na responsible da mutane a cikin ƙasashen AES, ya ce akwai possibility da suna ganin yadda za a yi kamfani na jirgi na ƙasashen AES wanda alal aƙalla zai raka aiki a cikin waɗannan ƙasashen guda uku. Bayan ziyaran shi da Prime Minister, mun gani ya kai ma ziyara ga President kin CCR, majalisin shawara na gina gida, nan ma suka yi rahoto na ziyaran da ya kai da kuma ƙarfafa alaƙa tsakanin Burkina Faso da Niger da ma kuma abin da ya shahi ƙasashenmu na AES. Idan mun dawo labarunmu na ƙasashe daban-daban, Nigeria, Bola Tinubu Ahmad bayan kwana kusan 20 a wajen Nigeria ya yi Turai ya huta, kuma ya shiga ƙasashen Larabawa har Abu Dhabi ya tayi wani taro. Yanzu sai muka gani ya tattara kayan shi ya dawo Nigeria. Abu ne wanda yana da kyau a diplomasiyance gaskiya a ƙasa a riƙa magana. Baiwa ka gani a wata ƙasa wanda shugabanta ya san mutuncin ƙasanta kuma ya san abin da yake, ya bar ƙasar shi fiye da kwana 20. Tunda kenan menene mulkin naka idan kana barin ƙasanka kada tafiyanka? Wani abun nan sai ku gan shi kawai yana faruwa ne sai a ƙasashenmu na Afirka, shugaba ya hita ya bar ƙasan shi fiye da kwana 20, kenan aikin menene yake a cikin ƙasa? Daga Mali mun gani General Assimi Goita ya tahi ƙasar Guinea don ya halarci taro da aka yi na rantsan da shugaban ƙasa General Doumbouya wanda ya ci zaɓe. Shine daman shugaban ƙasa, amma an yi zaɓe ya sake ci. Irin yaudara ne da aka saba na demokarasiya, a ce daga mulki da a jiya ma Turawa daɗi sai a yi zaɓe, kuma shine ya ci gaba, babu wani canji. General Assimi Goita ya tafi daidan haƙƙin maƙwabtaka.
tsakanin Guinea da Mali don ya halarci wannan taron, kuma alhamdulillah an gama taro lafiya, ya dawo lafiya. Muke fatan su ma mu ga canji da gyara a ƙasar su Guinea Conakry. Daga Benin, Patrice Talon cikin wani rahoto da ya yi ranar 15 ga wannan wata na Janvier yake zancen cewa Benin bata buƙatan ta kashe miliyarrukan kuɗi ta sayi wasu jiragen yaƙi ko ta sayi kayan yaƙi masu tsada. Ya ce Benin bata taɓa tunanin ta kai ma wata ƙasa yaƙi ba. Mu da 'yan Niger mun san cewa magana nan ba gaskiya ba ce, Benin ta so ta hanyar ta a kawo mana yaƙi. Ya ce kuma wai 'yan ta'adda da suke zarganiya a cikin Benin ko kuma a gefen su ba su aiki da motoci blindé. Kenan a nan menene Benin za ta sayi jirage wanda za su je su riƙa atakin abun nan? Har cikin magana ya ce su a Nigeria tana da irin wa'annan kayan yaƙin da jirage da sauransu. Kenan in Benin tana da buƙata tana iya aro. Ya ce su suna sayan 'yan kayan yaƙi na tsaro na gwalgwado. Wannan ga shugaban ƙasa a yanzu a ƙasashen Sahel a shekara 2026 nan da duniya duka ta rikice, shugaban ƙasan da yake tunanin wai ƙasar shi ba ta buƙatan kayan yaƙi, to gaskiya shugaba ne wanda yana buƙatan ya sake tunani, tunda tafiya da ake yau a cikin duka duniya wanda ba shi da ƙarfi na soji, to ba gaskiya ba a sauraron shi, kuma arzikin shi in ba amshe yau ba, gobe za a zo a amshe mishi. Daga Uganda da zaɓen shugaban ƙasa, kuma shugaban wanda tun shekara ta 1986, 1986, yanzu kenan shekara 40 cap, shi ne kuma ya sake cin shugaban ƙasa a karo na bakwai, kaman shi kaman Paul Biya. Uganda lokacin da aka tashi yin zaɓe suka cire internet, suka takura ma mutane. Daga baya dai résultat ta hito, aka ce shi ne ya ci zaɓe. Demokrasiya ce ta mu ta Afirka wanda ba sai mun shiga wani dogon bayani ba. Muka dawo ga Turawan Europe. Bayan mun ga shugaban ƙasar Amurka Trump ya dage ya ce sai ya amshe musu ƙasa Greenland kenan wanda take ƙasan mulkin masarautar Denmark. Sai muka gani cikin wannan satin Turawa da yawa suna ƙoƙarin su aika sojawansu ga Greenland. Har muka ga wani hitawa da shugaban ƙasar Faransa ya yi yana barazana na cewa Greenland ba ta saidawa ba ce, na cewa su za su kare ta. Muka gani babban tawagan Europe da ta tahi Washington ta haɗu da shugaban ƙasar Amurka Trump jiya, duk da haka ba su sasanta ba. Trump da ya tashi sai ya sa musu tara, ya ƙara musu kuɗin dédouanement na kaya da za su riƙa saya da Amurka daga Amurka, ya ƙara musu dédouanement, suna nan ya takura musu ta kowane gefe. Muka gani yanzu European sun rikice, sun rasa ya za su yi, suna buƙatar su kare kansu. Abun mamakin, Amurka ita ta yi ta saida musu kayan yaƙi, kuma suka kashe miliyarrukan kuɗi don su ba Ukraine kayan yaƙi don ta yaƙi Rasha. Yau Europe ba su ci yaƙin su a Rasha ba, Rasha ita ce ma take nasara a bisa kan Ukraine. Babban wanda suka bashi kai, ƙasar Amurka, yanzu tana so ta zo ta yaƙe su a Europe. Yanzu suna tsaka tsami, sun rasa ya za su yi, ina za su samu kayan yaƙi. Abun tabbaci na cewa fa Europe kenan gaba ɗayanta barazana ne, amma kwaskwarima ce kawai, kwalliya ce a ido, amma a can ƙasa ba su da wani ƙarfi, ga sunan asirinsu ya fara tonuwa. Mutane ne Europe wanda suka dogara da kariyar America, suka dogara da kasuwanci da Amurka, suke saida ma Amurka kayayyaki, kuma wasu abu in suna kawowa daga can ne suke kawowa. Suka dogara da hamma tafiyansu na diplomasi, Amurka tana da magana a bisan su. Yanzu da Amurka da Trump ya zo ya kware musu baya, sun rikice, sun rasa ya za su yi. Lokaci ne kullum muke maimaita da cewa ƙasashenmu na Afirka yanzun nan mu tashi mu gyara, sayan kayan yaƙin mu saya, gina ƙasan, mu tashi mu gina ƙasanmu a lokacin yanzun nan, cikin 'yan kwanakin nan, 'yan watanni ko 'yan shekaru da suke cin kansu nan. Wa ya sani, ta yi wannan shekara 3 da ta ma Trump saura tsakaninsu ne za su yi ta cin juna. Kenan lokaci ne na mu 'yan Afirka mu tashi mu gina ƙasanmu, mu kare ƙasanmu. Kuma wannan risala ce ga shugabanni da talakawan ƙasa na cewa mu zabarta, mu shirya, don in lokacin da wa'innan suka waiwaye mu in ƙara sun ƙara cin kansu, ya zamanto mu ma a shirye muke. Ƙarshen labarunmu kenan, sai mu haɗu da ku da sauran labarai insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.